Ƙasar ta Nijar ta hanyar Firaministan ta kuma ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine na ci gaba da taka rawar gani tun bayan takunkumin da ta fuskanta sakamakon juyin mulki na ran 26 ga watan Yuli na 2023, inda tare da manyan ƙasashen duniya da ma manyan ƙungiyoyin kuɗi ƙasar ke ƙoƙarin samun mafita ta hanyar daidaita hulɗa da kuma zamantakewa. Ta haka ne ma a wata mai kamawa na Mayu wata tawaga ta asusun bada lamani na duniya a ƙarƙashin jagorancin Mr. Antonio David za ta ziyarci ƙasar domin duba matsayin hulɗa da ke tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma manyan ƙungiyoyin kuɗi na duniya irin su IMF da Bankin Duniya, a cewar Mr. David.
Nous sommes bien accordés sur les grandes.
Ya ce, mun samu daidaito kan manyan batutuwa da suka shafi sauye-sauye a fannin tattalin arziki, wanda ke samun ban hannu na manyan tsare-tsare da za su ba da damar samun cikakkar matsaya a fannin tattalin arziki. Sannan muna da wani tsari da zai taimaka domin a samu cikakkar juriya dangane da ƙalubale na sauyin yanayi da kuma tallafawa a fannin aiwatar da kasafin kuɗi da sauran wasu matsaloli kamar a fannin afkuwar bala'i daga inda lahi da ke da alaƙa da sauyin yanayi.
Risques climatiques.
A hannu ɗaya kuma, daga cikin tsarin inganta hulɗa ta tsakanin ƙasar ta Nijar da sauran manyan ƙasashe na duniya, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da Madam Brigitte Pikel, babbar darakta mai kula da harkokin Afirka ofishin ministan harkokin wajen ƙasar Jamus, inda suka dubi hulɗar da ke tsakanin ƙasashen da kuma hanyoyin inganta ta. Kafin daga bisani Firaministan ya gana da shugaban babban bankin ƙasashen Larabawa mai kula da raya ƙasashen Afirka na BADEA, Sidi Ould Tah.
Nous avons passé en revue le portefeuille et
Mr. Ta ya ce mun dubi ƙarfin tallafi a fannin raya ƙasashe da kuma nauyin da ya rataya ga wannan babban banki namu wajen rakiyar manyan tsare-tsare na ci gaba da suka dace da bukatun gaggawa na gwamnatin ta Nijar. Daga ciki akwai batun gina wannan babban dam na Nijar na baraji da kan daji da bankinmu da sauran masu hannu da shuni ke tallafawa.
Nécessaires pour accélérer la mise en œuvre.
A fuskar manyan ƙungiyoyin kuɗi na yammacin Afirka, gwamnan babban bankin yammacin Afirka na BCEAO Jean Claude Kassi Brou ya yaba matakin da Nijar ke ɗauka na daidaita lamurra da farfaɗo da tattalin arzikinta ta hanyar ƙarfafa hulɗa da manyan ƙungiyoyin kuɗi na duniya irin su bankin na yammacin Afirka, kamar yadda gwamnan babban bankin Mr. Kassi Brou ya yi tsokaci.
Ça nous a permis, avec le Premier ministre, donc
Ya ce, mun samu dubawa da Firaminista tsare-tsaren da ke tsakanin Nijar da asusun bada lamuni na IMF da Bankin Duniya da kuma babban bankin ƙasashen yammacin Afirka na BCEAO, musamman ma abin da ya shafi rayuwar bankunan ƙasar ta Nijar, kamar irin matakin da muka ɗauka a kwanakin baya don ganin bankunan ba su ci gaba da shiga mawuyacin hali ba. Kuma hakan ya sanya Nijar ɗin ta ɗauki nata matakai, inda ya zuwa yanzu lamura suka kai ga daidaita.
Et la situation se normalisant. Donc.
Daga nasu ɓangare, masana harkokin tattalin arziki da ma masharanta a ƙasar ta Nijar na ganin cewa sake yi wa Firaministan na Nijar uzuri ya ci gaba da kasancewa a wannan mukami wata babbar dama ce ta ci gaba da daidaita lamura a ƙasar ta Nijar a fannin tattalin arziki da janyo manyan masu zuba jari, domin sanin kowa ne babu ƙasar da ta ishi kanta ba tare da ta inganta hulɗarta da sauran ƙasashen duniya ba.